أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Surar Quraish, surar Qurayshawa. Qurayshawa kabilu ne wanda suke zama a yankin Hijaz, yankin Jaziratul Arab a lokacin manzon Allah. Amma yanzu sun watsu a ƙasashe daban-daban a duniya. Hatta da yankinmu akwai Quraish, saboda duk wanda yake sayyid ne, sharifi ne daga zuriyar manzon Allah yana cikin Quraish. Quraish kaka ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, kuma da sunan shi wannan kabila ta shahara da sunan shi. Sun kasance a lokacin Makka tun lokacin farko na zuwan Larabawa, tare da samuwar Ismail a yankin Makka. Mun san kisar babar Ismail, Hajara ko Hajara, wacce ta sanadiyar samuwarta a nan Makka aka sami a wannan ruwa ya fito ta ƙarƙashin kafafun ɗanta Ismail. Kuma manzon Allah, kakan manzon Allah sallallahu alaihi, bayan ɓace wannan ruwa shi ya sake hako shi, Abdulmutallib, ya sake bayyana ga mutane ruwan Zamzam bayan Allah ajiye shi ajiya. Kuma ya kasance tun wannan lokaci daga Annabi Ibrahim zuwa manzon rahama wajen shekara 3,000, 2,500, dukkan tsayin wannan shekaru a nan yankin sun kasance Larabawa suna zaune ƙabilu daban-daban. Wasu sun taso mafi yawancinsu daga kudu, yankunan yamman, suka zo nan yankin Hijaz suka zauna suka cakuɗa da sauran ƙabilun nan. Kuma Quraish tana daga cikin salsalar zuriyar Ismail alaihi salam. Allah ya zaɓe ta, ita Quraish, sakamakon zaɓin da ya alayen Ibrahim. Wato Quraish ba kuma ba ne su yayin Ismail. So da haka Allah ya zaɓe su, ya zaɓi Quraish, ya zamanto sun fito daga cikin wannan. Tun bayan Annabi Ibrahim Allah bai aiko wani annabi daga cikin annaba ba sai daga zuriyarsa, sai daga zuriyar Ishaq, banda Ismail, shi kadai ne daga zuriyar Ismail. Dukkan saura sun fito ne daga zuriyar Ishaq. Na wannan shine abin da yake a bayyane a tarihi. Allahu alam, wala Allah ya aiko wani annabi daga cikin zuriyar da ba ta Ibrahim ba, amma dai ba mu da labarinsa, bai sama shahararre ba tabbatacce a gunmu. Da dukkanin sun fito daga cikin Ishaq, sai manzon rahama, wanda shi tun daga Annabi Ismail har zuwa manzon rahama kakanninsa wasiyai ne na shi Annabi Ismail, da wannan ya zo, wannan ya tafi, wannan ya zo ne tafi, har zuwa ga Annabi ar-Rahma, amincin Allah ya tabbata gare shi da alayensa. Su da su ake kira Quraish. Da sunansu aka ambaci wannan sura, surar Quraish. Quraish tana da abubuwan da take banta da su. Dukkanin Larabawan yankin Sahara nan Hijaz suna girmama Quraish, suna yaba wa Quraish, suna darjanta Quraish. Sannan kuma a cikinta ake samun wasiya na Annabi Ibrahim tun daga Annabi Ismail har zuwa manzon rama, kamar yadda muka ce salihan bayi ne, muminai ne wanda suke kan addinin Ibrahimiya. Allah bai aiko musu annabi tun Annabi Ismail, sun kasance suna rayuwa kan addinin Ibrahimiya. Salsalan manzon Allah har zuwa babansa Abdallah suna bauta Allah kan addinin Ibrahimiya. Zuriyarsu suna bauta Allah bisa addinin Ibrahimiya. Na'am, akan samu wasu jefi-jefi su kauce hanya, kama Abu Lahab a cikin Bani Hashim ya shahara da cewa shi ya kauce hanya, ya bar addinin Annabi Ibrahim. So da haka an samu mutane daban-daban har ila wanda suka samu tsangwama, wanda suka bar addinin, wanda ba su bi addinin gumaka ba da ya zo daga ƙabilu daban-daban da suka zo da tunanin bautar gunki, suka yi galaba Da yawa akan 'yan kaɗan wanda suke kan addinin Ibrahimiyya. Sai dai muntaha wani zai iya tambaya cewa don me yasa ba a gaba da su ba kamar yadda ake gaba da manzon Allah? Sai mu ce ba wanda ya da'awar annabta kuma ya da'awar abin wannan gumaka. Shi yasa ma za mu ga wanda ya koma gefe yana bauta ubangijinsa kuma bai taɓa sukan gumaka ba, ba su da wani matsala da shi, ba wanda ya takura masa, ba wanda ya maganarsa, ba wanda ya dame shi. Wannan za mu ga wannan abin da ke faruwa kenan a cikin yankin Larabawa. Amma mutumin da ya taso ya yi kira zuwa gare su ya samu matsala. Da an ce akwai wanda ya taɓa kira kafin manzon rahama har aka fitar da shi, Zaidu bin Amru au Zaidu bin, yana da wani suna daban, babansa Zaid sunan shi. Ya taɓa zuwa ya kira tun kafin zuwan manzo, ya shelanta shi fa baya ruwan shi da gumaka, ya yi suka kuma aka fitar da shi. An ce sun sa shi kan raƙuma ne a kora ta daji da shi, ta fita da shi, shi kenan ta fita da shi, an ɗaɗɗaure hannayensa da kafin su wala Allah ya je can ya faɗi a sahara, kishirwa da yunwa su kashe shi, ba ruwansu, muhimmi dai an kora shi kenan. To wannan yana daga cikin kaɗan daga cikin tarihin Quraysh ko mai Qurayshawa, kabila ce. Yanayin da yankin yake shine yanki ne wanda yake a bisa tattalin arziki yana da rauni sosai, ba shi da ci gaba. Matsaloli masu yawa suna addabar yankin. Babu rayuwa mai wato ta wayewa, babu rayuwa ta ci gaba, ba manyan garuruwa, ba albarkatun ƙasa, ba shuke-shuke isassu wadatattu, ba ruwan sha. Dukkaninta sama da kilomita 1000 gabas da yamma ko da arewa, dukkaninsu tana fama da abin da ya shafi sahara da zafi a lokacin zafi da sanyi a lokacin zafi. Takan samu ruwa lokaci kankani jefi-jefi, amma babu wani isa wadata. Mafi muhimmancin wuri shine wajen da ya karɓi a yi a rijiya a wajen. To wannan ya sanya domin su amintar da rayuwarsu dole su tafiya. Sukan yi safara. An ce ɗaya daga cikin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi shi assasa wannan safara zuwa Sham da kuma zuwa Yaman, lokacin sanyi da lokacin zafi. Za su yi safara, za su je su kawo abin rayuwa. Wannan abin rayuwa ɗin da za su kawo shine zai zamanto sun wadata da shi har zuwa wani lokaci kafin ya ƙare su sake komawa. Kuma idan mun karanta tarihi sai da Hadiza alaihi salam, za mu ga tana cikin wanda suke tajirai a wannan lokaci, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yana ɗan shekara 25 ya yi safara. Amin shi ya yi tafiya da shi a cikin irin wannan tafiya ta kasuwanci zuwa Sham, yana yaro ɗan shekara 6, 7, 8, ɗan shekara 8 zuwa 9, 10 wannan lokutan. Amma babban abin da ya daga baya ji tsoro daga alamomin da suke bayyana gare shi da baiwar da yake da ita, matsafa da masu jifan taurari da sauran masu dube-dube suna hango shi, suna mishi wani duba wani iri. Sau da haka wannan sun ya shakku, amin sai dai na safara da shi Sham gudun hadari kai ya same shi. To sai zamanto a Yaman suna yin safara Sham zuwa da Yaman domin aminta da suna kai yaji da fata, su kuma su kawo abubuwa daban-daban, 'yan itace iri-iri daban-daban, da kayan rayuwa na daban-daban, da kayan tufafin sawa daban-daban daga yankin Yaman da kuma Sham. Shi yasa Allah yake cewa to da Allah ya musu ni'ima su zauna su bauta masa, su muhimmantar da wannan. Lokacin da Allah ya sanya hajji, manzon Allah ya zo da shari'a, hajji ya ƙarfi, duk duniya ta zamanto ta fara fuskantar Maka da Madina, musamman ma Maka ana zuwa a yi ibada. Wannan kuɗin kawai da shiga da kuɗin fita kawai ya ishe su. Har yau za mu ga ɗaya daga cikin babban arzikin Saudiya na zuwa daga cikin bayan mai akwai wannan ziyara da ba ta yankewa dare da rana a cikin faɗin shekara gaba ɗaya. Mutane suna shiga suna fita, ba ƙaramin kuɗi yake jawo wuri ba. To wannan arzikin da mutane suke da shi, sai Allah ya ce su daina wannan safarori, su shagaltu da wannan arziki da Allah ya ba su. Shi yasa ya ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin kai.
Li'ila fi Quraish, sabawa da Qurayshawa suka yi. Wato Qurayshawa sun yi saba da wata al'ada, wato wata al'ada da Qurayshawa suke da ita. Ila fihim, me suka saba da shi? Sabawarsu, sabonsu da yin me? Rihilata shita'i wasayf. Rihila shine safara, shine tafiya. A shita ta lokacin hunturu ko lokacin sanyi, mun fi shi sani da sanyi. Wasaif lokacin zafi, wasu suna kiran shi bazara, wasu Hausawan suna kiran shi ta lokacin sanyi hunturu, wasu Hausawan wasu yankuna suna kiran shi ɗari. Wasaif shine lokacin zafi, wasu kuma suna ce mishi bazara. Wannan shine abin da suka saba. Ubangiji yana so ya ba mu labari wannan tafiya da suke sun saba da ita. Amma Ubangiji subhanahu ta'ala duk da ba yana ganin laifi ba ne sai safara, duk da ba yana ganin sa'a ba ne sai safara, duk da ba wani abu ne wanda yake za a ce bai dace ba su yi shi, abu ne wanda ya dace. Amma Ubangiji subhanahu ta'ala yana so yanzu tun da arziki yana zuwa da mu kansu, mutanen Yaman da kansu suke kawo abin da in sun je za su kawo Yaman, to me amfanin zuwa? Mutanen yankin Iraki da Syria da kansu za su kawo abin da yake shigo musu yankin, musamman yankunan Tabuka da sauransu. Ta can su kuma za su kawo abin da yake zuwa daga Rum da Sham, wacce ita ma Sham ana ce mata Rum, ƙarƙashin tana ƙarƙashin ikon Rum a lokacin. Sukan zo musu da abubuwan arziki na can, saboda haka ba buƙatar safara. Wannan shine sirrin. Bal yabudu rabba hazal bait, don haka sai su bauta ubangijin wannan ɗaki na Ka'aba. Wannan me yasa Allah ya kira wannan ɗaki? Saboda da Ka'aba aka yi musu wannan ni'ima. Da ita wannan ni'ima ta sauka musu, sai Allah ya nuni zuwa ga wannan ɗaki. Allazi at'amahum min ju, wanda ya ciyar da su daga yunwa da albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa amanahum min khawf, ya amintar da su daga dukkan wani tsoro har ila da albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa. Da suna jin tsoron za a iya zuwa a wabce su daga Rum da Faris, amma yanzu suna da ƙarfin da sun fi ƙarfin a shigo cikin sauƙi yankunan su. Allah ya haɗa kansu da manzon Allah, ya musu ni'ima da shi, ya karfafe su, ya sanya arziki yana kwararo musu. Saboda haka abin da ya kamata shi su zauna su bauta Ubangiji, kasuwancin su ya koma na cikin gida, saboda me? Cikin gidan ana kawo, ba sai sun fita ba. A wannan shine tarjama kalmomin wannan sura mai daraja ta Quraish. Don nan za mu rufe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.